Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum. Barka da safiya. Ya kuke, ya jama'a? To, masha Allah, barakallahu fikum. So za ku gana ɗan taso ɗan safiyan nan, da ce bari ɗan yi wata ‘yan mangara, bari yi wata ‘yan mangara mangare zuwa ga ɗan tatsine. Ɗan tatsine, ɗan tatsine masussuka. Duk da wannan fagen muna so mu bar wa Malam Kabiru Gombe, wayan ce sawun giwa ya take na raƙumi. Eh, muna so mu ɗan koma gefe saboda mun san Sheikh Malam Kabiru Gombe ya ishi ɗan tatsina masussuka riga da wando. Yes. Duk wani abin da za mu faɗa dai, insha Allah ta'ala, mun san malam ya yi masa. Za ku ga title ɗin da na yi, wataƙila wani title ɗin zai baka mamaki ko kuma title ɗin zai maka wani iri yarar. A'a. Na yi mata wannan abin title mai suna ɗan tatsina masusa suka ɗan bazata Kirista. Ɗan bazata Kirista. Ina so ku bibiyi aikin ‘yan bazata. Ka kalli Pastor Yusuf Mamman da Mamman, ku kalli yadda suke da'awarsu. Me ya bambanta da'awarsu da na ɗan tatsina masussuka? Bambancin guda ɗaya ne. Shi ɗan tatsina masussuka da rigar musulunci yake da'awarsa. Su kuma Pastor Yusuf Kiristoci ne, da rigar Kiristanci suke da'awarsu. So shi ne kawai bambancin. Amma ba wani abin da ya bambanta su. Duk wani yaudara dai da ɗan tatsina yake amfani da shi yaudarar mutane, don mun dirtse shi, mun kuma tattaro shi, mun ƙure shi. Yanzu kusan ba abin da ya rage mishi shi abu guda ɗaya, shine zage-zage. Dama an ce idan basira ya ƙare wa kare, sai ya koma tunkuyi, ya bar cizo sai ya koma tunkuyi. To wannan shine abin da ɗan tatsina yake yi. Yanzu kun lura ya bar ɗauko hadisan nan yana musu hawan ƙawara. To kaga abin faɗa ya ƙare. Abu na biyu, sunayen ma da yake sa kusan sun fara ƙarewa. To idan sunayen sun ƙare, ina ɗan tatsina zai koma ne wai? Sannan dukkanin masu bibiyan su suke jin daɗin zage-zage. Shin wannan shine karatun da za ku dinga yi na Fatiha a sallah? Shine sanin farillan sallah, shine sanin alaula, shine sanin yadda ake al'amura? Zuwa yanzu da kake bin ɗan tatsina masu suka, abubuwa nawa ka amfana da shi na addini wanda zaka ce da baka san su ba, yanzu ka san su na addini ne? Babu. Na tabbata ba mutum ɗaya da zai iya bani wannan ansa cikin masu bibiyansa. Daga cikin yaudarar da ya yi kwanaki, sai yake cewa shi ba wai hadisai gaba ɗaya yake karyatawa ba, wasu hadisan ne. Amma da kansa yanzu sai muka dirtse shi. Bari ku ji yanzu, sai ku haɗa wayannan maganganun nasa guda biyu. Kwanaki na ya posting, amma tare da haka mabiyansa, wato wasu na ta anfusuhum zulman wa uluwa, sun san gaskiya ne, amma malam wallahi suka ci gaba da dogewa akan wannan ƙaryar da suke kai bayan an nuna musu gaskiya. Allah subhanahu wata'ala yake cewa da in lam yastajibu laka, idan mutane ka musu wa'azi ba su amsa ka ba, fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahu, ka san da dai cewa su fa son zuciyarsu suke bi. Yanzu ku kalli wannan bidiyon nashi.
Ake gaskiya da kuma jahilci cikinsu. Akwai jahilai wanda da gaske gaskiya ba su sani ba ne. Akwai waɗanda kuma sun sani, take sani suke. Yanzu kamar misali, maganar da wani profesa ya faɗa kwanan nan, wanda ya ce hadisai zato ne in ba mutawatirai ba ne. Kaga shi profesan da ya magana, kaga Allah ya sani ba aqida mu ɗaya da shi ba. Muna da bambanci nesa ba kusa ba, saboda shi akwai hadisan da ya yarda da su, akwai kuma mu kuma duka ne in dai abu ba Qur'ani ba ne to ba mu yarda da shi ba. To amma ba zai hana kuma mu yi mashi adalci ba.
To kun ji daga bakinsa ko ya ce su abu in ba Kur'ani ba ne ba su yarda da shi ba. To yana ɗaya daga cikin tambayar da ɗan jarida yake masa a wannan lokaci ya ba da amsa. Da Allah jama'a, ku mana sharing ɗin wannan saƙon, ku sharing, ku sharing sosai, saboda har ɗan tatsi ne ya gani. Yana daga cikin tambayar da 'yan jarida suka yi masa, suka ce mishi, shin an ce hadisai komin kyansu baka yarda da su ba? Sai ya ce a'a, shi bai faɗi haka ba. Shi yana maganan cewa magana ko da ba hadisi ba ne, in ta goyi bayan mutunta Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ko shakka babu shi bayi da matsala da wannan. Kaga sai ya sake maimaita irin yaudarar da yake yi. To magana ce ta falsafa an ba ku sani ba, saboda ya san mutane akwai masu gajerun ƙwaƙwalwa, akwai mutanen da ba su da fahimta.
Sai yake cewa shi bai da matsala da su. Kaga baka da matsala da su daban, na yarda da su daban. Amma ba inda ya faɗa cewa ya yarda da su. In kuma akwai inda ya faɗa babu, yanzu ma ga da bakin sa yana tabbatarwa, amma ba ka ji.
To amma ba zai hana kuma mu yi mashi adalci ba. Kaga maganar Da su akwai kuma muna da bambanci nesa ba kusa ba, saboda shi akwai hadisan da ya yarda da su, akwai kuma mu kuma duka ne in dai abu ba Qur'ani ba ne to ba mu yarda da shi ba.
Bari ku ji, ku ƙara ji da kyau. In dai abu ba Qur'ani ba ne ba mu yarda da shi ba. To yanzu kai da kake yaudaran ka kake cewa ai shi duk hadisan da yake mangara hadisan da suka ci karo ne da mutuncin annabi, suka ci karo da Qur'ani, suka koyar da ta'addanci. Yanzu gashi ya ce to duk hadisai in dai ba Qur'ani ba ne shi bai yarda da su ba. In dai ba Qur'ani ba ne ya ce shi bai yarda da su ba. So amma a nan kaga yaudarar da ya muku. Nan kuma ga abin da yake cewa, nan kuma ga abin da yake cewa.
Da muke so duk musulmin duniya su shaida, da musulmi da waɗanda ba musulmi, kowa da kowa. Wato duk takaddama da ake ta yi gabaki ɗaya akan hadisai. Alramma duk hadisi wanda abubuwa guda uku nan ya zo da su, wannan hadisin ne har abadan duniya ba ni ba shi. Farko, a samu hadisi ya taɓa mutuncin manzon Allah, ko hadisi ya zo da ta'addanci, ko hadisi ya ƙaryata wata aya. To duk hadisin da ya ɗaya daga cikin ukun nan, wallahi har abada wannan hadisin ba ni ba shi. A ce hadisi ya zo da ta'addanci ko ya ƙaryata aya ko ya ci mutuncin manzon Allah. Amma duk hadisin da ya zama da ya zo shi hana ta'addanci ya ko ya gaskata Alkur'ani ko ya yabo ga annabi. To shi hadisin ko nazari nake cikin hadisai ina bincika littafi, in na tadda shi ma ni sai na mai jinjina. Wallahi hasara mai nake sannan in wuce.
Yawwa, su ai wanda suka fahimci yaudara yake, ai su da kansu suna comment suna cewa ai malam baka fahimci maganar sa ba ne. Shi fa bai ce dama ya yarda da su, su dai shi ya ce bai da. To ni ma abin da na fahimta kenan, amma wasu su jahilai cewa suke ai ya yarda da su, yanzu ya dawo ya yarda da hadisai. Duk hadisi mu ma to duk abin ka'idan nan da ya saka mu ma muna kanta. Duk hadisin da ya koyar da ta'addanci ba ma tare da shi, amma kuma ba hadisin. Ba hadisin, kuma hadisi ɗaya ne yanzu yake kafa hujja da shi da ya nemo na biyu, duka kuma sai da muka kawo mai ayan Qur'ani da yake bayyana cewa wannan hadisan ma'anansu ba haka yake ba. In kuma ya ɗauke su a wannan ma'anan, to su ma ayan Qur'anin nan sun karanta da ta'addanci kenan. Sun karanta da ta'addanci. Qatilu, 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 duk gasu nan cikin Qur'ani. Sai ce wancan hadisi ya ce umirtu an uqatilan nasa. Mu fa karatu muka iya, wallahi malam, zage zage nan ba wanda yake zuwa makarantansa. Zage zagen nan mu ma mun iya. Abin da yasa kuke ganin muke dan takaitawa ba ma yin wannan zage zagen da yake, na rantse muku da Allah karatu ne kawai da aka koya mana. Eh, mu mun san ta fuskan karatu ba mu da tanka. Babu wanda ya isa ya zo ya daga mana yatsa ya ce wai ta fuskan karatu zai iya maganin mu. Amma mun san ta fuskan zage-zage, saboda tun da dama shi dan bid'a da kuma mushriki da shi wannan dan tatsinan ba yi da wata matsala da in ya rasa mutane ba damuwan shi a shiryu ba, damuwan shi shine wargaza addinin. Idan ya wargaza addinin to shikenan buƙatar shi ta biya. In ya wargaza addinin buƙatar shi ta biya. Amma mu kaga da muke damuwar mu mutane ne su gane gaskiya su shiryu, kaga zagi ba namu ba ne. Amma misali inda a ce filin zagi za a buɗe ko na sati ɗaya, da rantsi da Allah dan masu suka ba za ka gani ba. Domin wallahi zagi dai a wannan bakin, wallahi kai ka san cewa ba sai an koya mana ba. Sa sunan banza ba wanda ba mu sani ba. In kana tunanin kayi zaman jangul, to mu ma mun yi. In kana tunanin kayi daba, duk wani abubuwa da ake na rashin jifa ba wanda zaka ce an koya ma wani, ba wanda zaka ga ya taso a yarinta bai taba ba. Karatu ne ya gyara mu. Da haka in rashin mutunci ne da zagi da waye, na rantse da Allah in muka fara namu ba za a ji naka ba. So amma karatu ake yanzu. Malam Kabiru Gombe ya baka tambayoyi 40. Tambayoyi 40, amma a cikin tambayoyi 40 abin da zai baku mamaki, astaghfirullah, astaghfirullah, abin da zai baku mamaki, dan girman Allah ku tsaya ku ji, ni ban ma tsaya ma na wannan ba. Astaghfirullah, ku ji irin amsar da ya bayar a tambayoyi 40, sai ya zaɓi ƙwaya ɗaya. Dan Allah bari ku ji abin kunya da ɗan da tsine. Amma wai abin da zai baka mamaki, saboda Allah ya azurta mu da jahilai a wannan ƙasar. Allah ya azurta mu da jahilai a wannan ƙasar. Eh, wai ku kuna tunanin haka ne za a kai su? Wallahi malam, sunnan nan da kuke ganin ta ko, wallahi ku shafa wa kanku ruwa. Mu kanmu billahi lazi ba mu san ikon Allah akan sunnan nan ba. Kai ko Ahlus sunna ne fa dake cikin sunnan nan ya ci amanan ta, matsala yake zama. Yakan shiga matsala, bare a ce mutumin da zai zo daga waje ya ce zai ruta sunna. Ai wallahi sai dai ku kare a rataya dole, amma kam ina rushe sunna, ai sai dai ka ga makabar rayuwarka. Ina bai tabbata muku masu suka ya fara gajiya.
Billahi azim, Masussuka ya fara gajiya. Sannan daga cikin nasarar da muka samu, da dama daga cikin mutane sun fara gano shi, kuma da dama sun tuba. Za mu sanya muku duk bidiyo ku ji. Yanzu dan Allah ku koma ku shafa Masussuka, bar mu ɗauko wani magana da yayi, duk da ba ma tsaya ba na saurara gaba ɗaya ba saboda ban da lokacin irin wannan zage-zagen nashi. Amma bari ku ji amsar da ya bayar, bari mu gani. Eh, yanzu gashi.
Ko da yake da muka fallasa su, shi mai aunaka aunaka an bata iya da shi yanzu. Yanzu alarama mai juna biyu. Shi na gala ta iya da shi. Shi na ba na ga ya dahe juna biyu haka yana kira a gaban gwamna. Sun ba tafiya da mai aunaka aunaka, yanzu alarama mai juna biyu da shi suke tafiya. Ina tabbatar maka alarama. To yanzu ka'ida abin da ke akwai shine za mu gyara siyasar ƙasarmu. Ya zama babu maganar maula kwata-kwata, za a haɗu a yi zaɓe, sannan kuma akwai 'yan siyasa su je su yi mana aikin da ya dace. Dokar ta ɓaci ce, alarama.
Gaskiya ne.
Eh, dokar ta ɓaci ce. Alarama.
Ba su jin daɗi ba.
Eh?
Ba su jin daɗi.
Ina alarama. To mu ga
To kaga yanzu zagi yayi. Yanzu duk maganan nan a cikin tambayoyi 40 ne fa, yana daga cikin amsar da ya bayar a tambayoyi 40. To malam, in zage-zage za a yi fa shikenan fa. Shi da yake kaga ba addinin ne ya dame shi ba, ba wai ya fahimtar da mutane ya za su bauta wa Allah ba, ya fahimtar da mutane ya za su yi addini ba, ko ya zage-zage. Mu kuma da yake kaga abin da muke da shi ma yana da yawan da ba mu da lokacin da za mu yi zagi, hujjojin ne ga sanan kala-kala. Amma shi da yake tunda ba hujjojin bai zai koma. Yanzu dan Allah, ko mutumin da bai taba zuwa ya fahimci alifin ba zai iya abin da Masussuka ke yi? Wala zai iya. In dai wannan kafa kyamara ne, ba wanda ba zai iya ba irin wannan zage-zagen, dan akwai wanda suka fi kai yawa. So kaga yanzu wannan zage-zagen da sun yi sunan, to me a ciki? Waye ba zai iya ba? Mu je zuwa yanzu kaga anan, bari mu ji amsar da ya bayar.
Alaramma, al-iqraru kuma aula min shu.
Haka yake.
Mutum ya bada shaida da kanshi.
Cikin tambayoyi 40, kuma duk tambayoyi 40 da aka masa, duk tambayoyi 40 da aka masa bai fa amsa ko ɗaya ba, kuma dukkan cikin Qur'ani suke. Duka wa'innan tambayoyi guda 40 ɗin ayan Qur'ani aka jawo mishi, aka ce to yanzu ya za a yi da su? To amma kaga duk ayoyin nan da aka kawo bai faɗa ko ƙwaya ɗaya ya warware ba, saboda mutane su fahimci gaskiya. Eh, to ni shafin dashewa ba ga bai post ba.
Kaina ya sake kullewa kan wani hadisi, ba ni Sahihul Bukhari.
To ka gani, yanzu wani hadisi ya ɗauko, bari mu ji.
Wato a cikin Sahihul Bukhari an ce manzon Allah idan mutum ya mutu ana bin shi bashi. To annabi bai yi mishi sallah.
To Bari ku ji wani jahilci.
Saboda ana bin shi bashi. Shi kuma manzon Allah sai aka ce ya mutu ana bin shi bashi, ya bi bargon shi jingina.
Kwarai ko.
Amma akwai daure kai.
Duk da walwala.
Alaramma. An ce wai shi in mutum na bin shi bashi, in ana bin mutum bashi in ya rasu, to shi ba zai mashi sallah ba. Ga ya cikin Sahihul Bukhari al-mujalladu thani, a daga shi mai kwamfuta. Ga Sahihul Bukhari.
Yanzu kafin ya karanto hadisin, yanzu kaga tun anan ya faɗi. Hadisin da aka ce annabi baya wa mutane sallah, wannan kaga a farkon musulunci ne. Amma da yake ka san tunda ba karatu yake ba, bai karanta hadisan gaba ɗaya bare iya tafsilin su, damuwar shi ya fesa guba ya ci mutuncin addini ya wuce. Shi yasa duk tambayar da aka yi ba zai taɓa ba da amsa ba, ku rubuta ku aji. Har abada ɗan tatsini bai da amsa da zai bayar ga duk tambayoyin da ake masa. Sannan mafi abin da suka tsana a aƙidar su shine kai musu tambaya. Shine na farko, manzo Allah daga baya sai ya dawo sai ya ci gaba da wa mutane sallah. Sai annabi ya ce daga yanzu duk wanda ake bi bashi, sannan duk mutumin da ya bar iyali, annabi ya ce ni zan ɗauki nauyinsu, duk wanda ake bi bashi zan biya masa. Ina ce akwai ayan bashi cikin Qur'ani. Ai dole idan muna so mu gane yadda al'amarin bashi yake, za mu fara koya ne daga annabi, dan Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ya za a yi mu iya gane al'amarin bashi? Dole sai ta hanyar manzon mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka je ka duba cikin suratul Baqara, aya ce mafi tsayi cikin Qur'ani da shi maganan bashi da kuma maganan jingina. To kaga ya za mu iya gane haka? Na farko, shi manzo Allah bai mu kuɗi bane, ba mai kuɗi bane. Allah ne ya bashi dama ya zama annabi, nabiyyan wa rasula, kuma Allah ya bashi zaɓi ya zama nabiyyan, wato sarki, kuma annabi. Ya ce shi ya zaɓi ya zama Abdullahi wa rasulu, ya zama bawan Allah, manzon Allah. Annabi ya ce duk wanda aka bar mishi kayan gado, duk wanda aka bar mishi kayan gado to nashi na wato na magada ne. Amma duk wanda aka bar mishi bashi ni zan biya. Wanda aka bar iyalai ba masu kula da su, ni zan kula da su. Wannan fa shine fa daga ƙarshe annabi yake wa mutane sallah. Amma kaji ya ce annabi baya wa mutane sallah.
Annabi ya dawo ya ci gaba mutane sallah. Yanzu kaga a cikin sakan kaɗan na rusa wannan shubuhar tashi. To shi yasa ka gane irin wa'innan rigingimin. Kaga alhamdulillah yanzu Allah ya taimake mu, ga wasu nan sun fara gane gaskiya cikin mabiyan nashi. Ina da wani bidiyo, bari in gani, Allah ya sa bidiyon yana kusa. Cikin mabiyan ɗan Tatsine Masussuka Alƙibla FM, Allah ya taimake mu ya fara gane gaskiya. Da kansa ya zo yana jawabi, ina ji ko bidiyon yana ina ne ma, don ku ji irin nasarar da muka samu. Yanzu ɗan gungun ba kiran shi aka yi ba, ɗan gungun kiran shi aka yi, kasa ba da wa, ya kasa ba da ansa. Tambayoyi 40, shi kuma tambaya ma aka mashi ƙwaya ɗaya, ɗan gungun ya gudu a Ƙibla FM. Zo ka nemo mana inda Allah ya ce za a yi sallar isha'i raka'a huɗu, sallar magariba raka'a uku, sallar azahar raka'a huɗu. Zo ka nemo mana, ɗan gungun ya gudu. Dan Allah ba haka aka yi ba? Dan gungun ya gudu. To duk a cikin nan, dan Allah, a cikin wa'annan tambayoyin da aka yi Malam Kabiru Gombe yayi, ina ƙwaya ɗaya wanda ɗan Tatsine Masussuka ya amsa? Ina ƙwaya ɗaya? Babu. To sai kaga daga cikin masu bin ɗan Tatsine Masussuka mutane ne da cikin kashi 10 kashi 9 son zuciya ne, ba su san gaskiya ba. Wani ma sai ya rubuto maka ya ce ya bai izala. To dama yaushe ka shiga bari ka bari? Dama shiga ake yi ita izala? Ai ba shiga ake ba. Kai ka ɗauka dama kaman ɗariƙa ne, wai ya bar izala, ka ji hauka. Bari in duba mu gani. Dama ana shiga izala ne bari a fita? Ana shiga izala ne? Ba a shiganta, sai dai ka je ka yi aiki da sunnan annabi, shikenan ka zama ɗan izala. Amma ina ka taba ganin an zo an zauna ana wani zo ka karɓi izala, ga ga tsari? Ai ɗariƙa ce ake karɓa malam, bare a ce daga ɗariƙan an fita. Da ba an ka fita ba wanda ya shigo da kai. Ƙarshe ba ka fita musulunci, akwai wanda musulunci suka fita ba, ba wai ma izala suka fita ba, wani musulunci ya fita. Mutane nawa cikin yan Tatsine suka bar musulunci? To da ka kama hanya ma kenan. Nan gaba ba za ka zo ka bar labari ka bar musulunci. To bari in ɗauko muku jawabi da shi wani ɗalibin Masussuka ya bayar. Don jiya ma wani ɗalibinsa ya kira ni yake cewa wallahi malam, da muna cikin tafiya, kuma da a Gombe yake, har Islama wato shago Islamic medicine yake da shi. Yace daga baya yanzu ya zo yana zagin Islamic mai ake ce musu. To ga yanan, bari ku ji dan Allah, almajirin Masussuka.
Ba ta ne ni ina wakiltan kowane wanda yake tafiyan nan ba. Ba ta ne na wakilci kowa ba. Magana nake a karan kaina, fahimta ta kuma nake faɗa. Saboda wannan hirar na baya ya jawo mun ƙalubalen cewar kamar na zo na yi magana ne da yawun wasu. To ina son in daɗa bai fito da abin fili. Ni ba da muryan wani na zo ba. A matsayina na musulmi da ya kamata in san addini na na zo ni.
Amma a matsayinka na wanda da kake dokan maganar malam Masussuka matsayin hujja, ka ajiye shi gefe, yanzu maganar shi ba hujja ba ne wurinka ba.
Eh, yanzu shi a gurina Malam Ibrahim Masussuka bai amsa kiran da ne ba, don haka yanzu shi ba hujja ba ne a gurina.
To.
Shi ba hujja ba ne a karan kanshi. Ba zai zamo zai faɗi wani abu da zai tasiri a cikin zuciya na na ilimi na addini ba. Ba zai yi tasiri ba, saboda kiran da na yi ina kyauta zaton ya je gare shi, sannan kuma babu wani abu da aka yi a kai.
Wannan ba wannan gada ke tare da mu shekaran shi 5 ke ga malamin shi ne malam Masussuka.
To.
Amma inda aka kai ya ce wannan amsan nan babu shi. Amma in aka zo za su magana, wai shi zauna daga shi sai wani mutum da ya kawo sai su ta wani magana daban.
Yawwa.
Yace gaskiya lokaci ya kai ya gan kaman ba gaskiya ba ne, bai da hujjar wannan abin nan, ya ajiye maganar nan gefe. Malam Masussuka ba hujja ba ne. To wannan magana shine.
So yanzu kaga wannan mabi Masussuka ne. Yace shi yanzu ya dawo daga rake Masussuka, kuma wala na gansu da yawa, wasu ma sun rubuto min cewa da dama sun bar tafiya. Yace saboda tunda suka fahimci cewa mutum ne wanda ba zai zauna a kawo hujja ya iya warware ta ba, sai dai ya bige da zage-zage da sa sunan banza, su sun bar tafiyarsa. To in Allah ya yarda wannan zage-zagen da zaka ita ce ƙarshen da'awar ka in Allah ya yarda. Saboda ko yanzu ma in ka duba shafin sa, sharing din ma an daina. Irin yadda yake samun sharing da hauka, wallahi an daina. Shi yasa nace muku da daga ran da ya daina zage-zagen ahlus sunna, daga ranar ya rasa mabiyansa. Sai dai a zauna yanzu tafsirin da yake a ciki Babu magana mafi daɗi da Allah ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Mu yanzu duk karatun da muke, ai kuna ganin shafin mu. Za a yanko a ɗora karatukan da suke amfanar da musulmai, za a yanko a ɗora karatukan da suke magana akan muhimmancin zikiri. Duka wayannan ana yankowa ana sa a shafin mu. Dan Allah ka je ka bi shafin sa kawai na wata ɗaya. Daga wata ɗaya zuwa yau ka duba akwai wani karatu da ɗan Tatsine Masussuka cikin tafsirinsa da ya yanko mai amfani ya saka? Babu. Wanda zaka ce kai ka amfani da shi. Sannan a matsayinka na wanda yake mai hankali da kake bin sa, shin akwai wani abin da daga lokacin da kake sauraron ɗan Tatsine Masussuka zuwa yau da ka amfani da shi na addini wanda da baka san shi ba yanzu ka sani? Kama kanka ka je ka zauna ne kai nazari, ba na ce ka bani amsa ba ne. Zan ba da namban kira. Zan ba da namban kira yanzu, amma na ce ni mutumin nan Kirista ne, kuma ɗan Tatsine ne, kuma ɗan bazata ne, kuma ba mu da shakkan faɗin haka. Duk matakin da kake ganin zaka ɗauka akan mu ka ɗauka. Ɗan bazata ne. Eh, zagi kuma ba a fi mu iyawa, but amma fa yawa a kiyaye. A kiyaye. Bari mu saka muku namban da za ku yi kira da Allah. Ga namba nan za mu saki yanzu a comment section. Duk wanda zai kira, in akwai ƙarin jawabi da kake so ka mana kai, za mu saki namba. Idan akwai tambayar da kake kai za ka yi a matsayinka na ɗan Tatsine ko ɗan Kur'ani zalla, tunda sunan da kuke so a kira ku kenan, to tunda babin tambaya ne bari mu ɗan sauya. Ɗan Kur'ani zalla, tambayar da kake so ka zo ka yi, dan Allah ka zo ka yi. Shi mun san ai bai isa ya buɗe layi yadda za mu buɗe ba. In ya isa kuma ya ce zai buɗe layi ya ce a kira, kowa ya kira ya gani. Yawa, ai layi iya layi ma kawai da zaka iya gane baya iya buɗewa kowa ya kira, daga nan zaka iya fahimtar cewa mutumin nan ba akan gaskiya yake ba. Kai kana nan kana ɓata lokacinka ne, kana nan kana ɓata lokacinka ne. Eh, ga ta nan number nan na zan sake yanzu, kuma kiran WhatsApp ne kaɗai, kar ku yarda da Allah ku kira direct. Ko da ke ko ka kira direct ma ba zai shiga ba. WhatsApp ne kaɗai zaka kira. Eh, ga nan. Ga nan na sake muku a comment. Ga nan. Zai yi pinning nashi yanzu. Zai yi pinning nashi. To, ga number nan. Duk wanda yake so ya kira zai iya kira. Ga number nan, duk wanda yake so ya kira zai iya kira. Amma na san babu dalili. Yanzu ina za mu samu amsoshi guda 40 ɗin nan da Malam Kabiru Gombe yayi ya wannan? Ni na san dama magana ce kawai. Sannan Malam Kabiru Gombe ya fi ka baki. Duk wani abin da kake takama da shi, Malam Kabiru Gombe ya fi ka shi. Qur'anin ya fi ka sanin shi. Sannan ya fi ka sanin me ake cewa. Yanzu dai a cikin tambayoyi, a cikin wa'innan maganganun guda biyu nan, ya ce shi bai yarda da wani magana ba duk cikin hadisai komin kyanta sai Qur'ani. Nan kuma yanzu ya zo ya ce shi hadisai in bai ci karo da abubuwa guda uku bai da matsala da su. To ka kana yaudaran kanka ka ce ba duka hadisai ba ne bai yarda da su ba, saboda kana so sai ka je wuta. Eh, yan dariƙa da suke bibiyan sa ma ni tausayi suke bani. Tausayi suke bani. Wai kaga dan dariƙa wai yana jin daɗi. A wai yana bin masussuka, masussuka na mangaran Ahlus sunna. Kai yanzu masussuka yafi maka Shehu Ibrahim Inyass ko? Abinda Ibrahim Inyass ya kasa shine masussuka zai yi. Abinda Shehu Dahiru Bauchi ya kasa, a tunaninka masussuka zai iya? Malam Dahiru Bauchi ya buga da Ahlus sunna a ƙasar nan, bai iya kai Ahlus sunna ƙasa ba, amma a tunaninka, a mafarkinka. Kuma Malam Shehu Dahiru Bauchi ya fi masussuka komai. Ya fi shi hankali, ya fi shi ilimi, ya fi shi sanin Qur'ani, ya fi shi komai. Amma duk da haka Malam Dahiru Bauchi bai iya kai sunna ƙasa ba. Sai ma abin da ya gaba. Kai a tunaninka ɗan tatsi ne zai yi aikin da Malam Dahiru Bauchi bai yi ba. Ai gwamma ma kawai kai ka tashi daga wannan mafarkin naka kai istighfari. Kai ka san cewa al'amari ne na Allah. In dai za a ga bayan as-sunna, za a ga bayan wa? Za a ga bayan wannan. Wai shi saboda an ce mai ɗan tatsi ne. To ya ba za a ce ma ɗan tatsi ne ba? Eh? To muna so mu ji ku ne. Mun ba da nan man kira, duk mai kira ya kira yanzu. In akwai tambaya, ina yan Tatsine da suke zagi a comment, ku kira. Da Allah ka kira kai zagin yanzu. Ko zagin ne ma za mu amsa ma. Ka kira kai tambaya. Abinda ya fi ƙarfin ɗan Tatsine kenan, inda muka gagara kenan, za mu aje namba, baka isa ka kira ka ce zaka ba da hujjoji na zaka iya kare kanka a cikin tambayar da muke ba. Inda muka gagara kenan. Shi ko abin da har abada ko kuɗi aka bashi ba zai iya ba.
Ni na tabbata da za a sa biliyoyin kuɗi waɗanda su ne a ce gashi nan ka fito a sa kyamara, kowa ya kira ya tambaye ka, na rantsi da Allah ina ga kuɗin nan sai dai ya wuce. Dan masussuka fa, idan kana so ka ga ladabansa, da an fara mai tambaya za ga ya koma ya laka inda ka san ba shi ba, kaga ya baka tausayi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ne ko? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da muke magana?
Kana magana da Abdullahi Muhammad Sani daga jihar Kebbi.
To malam, menene tambayan ka ko ƙarin jawabi ne?
A ni kawai ƙarin jawabi ne zai malam.
To muna godiya.
Dangane da wannan 'yan tasinin malam. Abubuwan gaskiya kamar suna abubuwan da kuke yi ana samun ci gaba sosai da sosai.
A sosai, wala muna ganin ci gaba.
Akwai ɗin tasini. So jiya muke magana da su. Su mabiyan nasu malam, gaskiya asali abin da ke cutuwar su mafi yawanci daga jin su rashin karatu ne.
Eh, gaskiya ne, rashin karatu ne.
Suna tutiya kan cewa alal misali kamar shi Masussuka, suna tutiya kan cewa shi malami ne mai ilimi. A zintin Najeriya ma ba wanda ya kai shi ilimi. So kaga rashin karatu shi ke ba su wannan. To abin da suke ganin kamar yake sa su cewa su ga yana da ilimi, wai ganin cewa duk wata shari'a shi yana iya tsamo ta cikin Alkur'ani, ka fahimta ko?
Ha ba wane mutum.
Alal misali in sallah aka ce, in azu ko me, shi Qur'ani ya wadatar da shi ya kawo shi, amma mu malaman mu ba za su yi haka nan, dole sai sun laɓe hadisi. Allah ya sa mallam ya fahimta.
Haba haba.
Kaga su mabiyan su abin da suke buƙata yanzu su tsaya su yi karatu dan gane gaske, su ba sa yi, kuma su ma su malaman nasu ba su encouraging din su kan cewa su ta su yi karatu, saboda sun san duk wanda ya je karatu dole zai ba wannan tafiya ta su.
A dole zai bari, dama ai tafiya ce ta jahilai mala. Zaka zo ka ga mutum wani ma ko addinin ma bai damu da shi ba, amma Masussuka ya zo ya kama sauraron sa yana dariya. Bambancin fa Masussuka da yan drama, kaga yan drama idan suka zo shi ne kaga kowane mutum za ga yakan iya zuwa ya je ya zauna saboda ya sha dariya ya tashi, amma ba dan wai abin da dan drama yayi gaskiya ba ne. Waye yake zuwa gidan drama saboda wai gaskiya ake yadawa a jan? Yana zuwa ne dan ya nishadantu. To a mafi aksarin masu bibiyan Dan Tatsine Masussuka suna zuwa shafin sa ne dan shi nishadantu. Shine ina da maki ka zage shi in ji daɗi. Idan ka zagi maƙiyina to ka dan warware min dan kuncin da ke damuna. Ka san shekara da shekaru mun daɗe muna kunsawa yan dariƙa bakin ciki, saboda mun murƙushe duk wani bid'a da kansu. Yanzu sun dawo su da kansu ma suna jin kunyan bayyana wasu bid'a tasu. To yanzu shine suke shekaru da shekara da shekaru sun rasa wanda zai iya tankara Ahlus sunna. To sai ga Masussuka ya zo da uban zage zage. Ka san su shi hujjojin su zage zage ne. Duk wanda ya iya zage to yanzu za su cancana shi, amma ba wai karatu ba. Amma su sun san karatu ai ba mai ba kawai hannun yaro. Sannan duk abin da suke takama da shi na Qur'ani, ai su sun san cewa ƙarya ne su nuna mana sanin Alqur'ani. Eh, yawa.
Wallahi malam, da shi ne da Allah zai taimake su su yi karatu, da wallahi duk sun gano wannan abu duk bata ce.
A sosai, ga sunan mutane da dama nan. Eh, muna godiya malam, muna godiya sosai.
Ta ritaya dole zaka ga cewa a kasan fejin Masussuka in ka ga ritaya dole 100, so insha Allah zaka samu 70 duk na yan dariƙa ne. Kawai su buƙatar su ko kafin da yake ahli sunna buƙatar su ta biya.
Gaskiya ne.
Ba ruwan su.
Mun gode sosai.
Zai kama mai yan ɗari yaƙi da ahli sunna, su buƙatar su ta biya.
Eh, gaskiya ne. Allah ya sa mu dace.
Ba ruwan ya saka mu da alkhairi, ya samu dace. Ina maka fata alkhairi.
To barakallahu fikum malam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Malam, barka da safiya.
Barka dai, da wa muke magana?
Ana magana da Hassan Abubakar daga nan ƙasar Libya, Tripoli.
To malam, menene ke tafe da kai?
Layi ina jin daɗin yadda kuka sa masa suka abin malam isa na kira in maka fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara basira.
Eh. To masha Allah, barakallahu fikum, muna godiya sosai.
Gaskiya kuna taimakawa addini, ubangijin Allah ya sa muku a mizani.
Amin ya hayya qayyum, amin ya hayya qayyum.
Sani sai dai malam, ni kai faɗar da nake ya aka na ji gwamnati har yanzu bata sa muƙabalar da ta ce za yi ba, saboda yana ɓatar da al'umma.
Eh to wallahi ni ma ba zan iya ce maka ga dalili ba, amma abin da nake zargi shine shi dan Tatsina Masussuka, tunda yana da manya a sama da suka daure mai gindi, akwai wanda suka bashi kwangila. To kuma gaskiya kwangila ce babba wannan aka bashi, shi yasa ya samu lauyoyi, kuma yana da wasu manya cikin 'yan siyasa da suke iya bashi kariya. Tunda muna da wasu maganganu ta ƙarƙashin ƙasa da muke samu game da irin kulle-kullen da yake yi, wanda gaskiya in dai ta fuskan al'amura na doka ne ko kuma ce gwamnati ne, to sai dai mai ta addu'a dai kawai. Amma kam da wahala gwamnatin Katsina ta ba da goyon baya. Ka gane? Wannan to daga Sudan yake, wancan na ga ya sauka na ba network ne. Assalamu alaikum. To jama'a ku gane duk jawabin da muke yi shine. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Assalamu rahmatullah.
Na'am. Da wa muke magana?
Tare da Dr. Yusuf Musa Inuwa, nan sami naka ta jihar Kaduna.
To barka da zuwa Malam Dr. Yusuf.
Masha Allah, ya gida, ya ƙoƙarin?
Wala alhamdulillah.
To Allah ya mana jagora. Ƙarin bayani ne kawai akan wannan hartsaniya na shiri ta 'yan tasiri ne.
To.
Malam, in ka ga wanda suna bin dan masu suka ɗayan tatsi ne, ba su wuce kaso dai mutum ya zama jahili. Wannan kuma jahilci yana haifar da komai, ba shi da kuma magani banda neman ilimi. Inna ma shifa'u la'ayyi su'al.
As-su'al, eh.
Na biyu, ko mutum ya zama wato ainihin mai tsagwaron son zuciya, tsagwaron son zuciya.
Gaskiya.
To shi ko mutum mai son zuciya ba za ka iya
Ai son zuciya, shan zuciyar shi yafi yawa, saboda na gaya maka akwai mutanen da 'yan tatsine ne. 'Yan tatsine ne sun biyo ni har comment, har WhatsApp ɗina, muka yi mu tattauna da su. Malam, duk hujjojin da na bayar sun yarda hujja ne, amma suka ce a ina, ai su za su ci gaba da bansa, ko bai da hujja za su bi shi. To kaga fa Allah ya ce fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Allah ya ce idan kai wa'azi kaga mutane sun ki karɓa, Allah ya ce ba wai ba su gane gaskiya ba ne. A'a, kawai son zuciya ne yasa ba za su bi wannan gaskiyar ba. Amma na rantse maka da Allah sun fi mu sani, shi kanshi dan tatsinan ya fi mu sanin cewa wahin wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun ja da ita ne, amma ransu ya tabbatar da cewa abin da yake ba akan gaskiya yake ba. Eh wallahi, amma
kaman an ja tinga tsakanin mai ilimin zamani wanda shine ya san hadisi da su na gargajiya da su san Qur'ani, sai kaman an ja wani gida ne.
To ka san su jahilai, shi jahili baya iya bambance gaskiya da abin da ba gaskiya ba. Shi ko ayan ko larabci ka hada, ko larabci ka hada ka ja, zai ɗauka aya ce.
Zai ce sadaka Allahu alazim.
Eh, sadaka Allahu alazim. To yanzu wanda zai kaja mashi larabci ya ɗauka aya dai, ai kaga sai abin da hali yayi. Muna godiya malam.
Gaskiya ne wannan.
Muna godiya.
Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Na ƙarshe kana ji?
Eh.
Na ƙarshe su ne kuma 'yan ɗariƙun da suke so su ba mu ahalus sunna haushi. Kawai shi ne.
A dama wannan azu da yake shi dan ɗariƙa ya ba sa shi a lissafi.
Ina mamakin ɗan ɗariƙan da yanzu ya fi so ya bi tunga, ya bi kaso na wato masussuka a kan sunna.
Barka ji.
Shi yana ganin zai iya ma abin da Sheikh Dahiru Bauchi bai yi ba, abin da Tijjani bai yi ba, abin da Inyas bai yi ba, yana ganin yanzu masussuka zai iya yi masa kamar yadda ka faɗa.
Barka ji.
To kuma kaga wannan yaudaran kai ne.
Yaudaran kai ne.
Wani abu da za a samu na abin da mutum zai iya yi ma mutum illa, to Dahiru Bauchi ya iya hada shi.
Yayi, amma Allah bai nasara ba.
Sunna.
To ai shine abin da nake gaya musu. Duk wani dabara da ƙoƙarin batar da mutane da Dahiru Bauchi yayi. Amma haka ya tafi ya bar sunna a ƙasar nan tana ci gaba da naso fiye da yadda ya taso ya ganta. Kuma har bakin shi ya rufe su. Tun yana raye Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke hasken karatunsa. To ka san fa cewa fa duk wannan abin da suke yi babu wani mutum, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Yawa ba ku iya ba a da, Allah ya ce har yanzu ba za ku iya ba. Kuma su yanzu suke jin daɗi, ai Allah ne ya tabbatar mana da gaskiya. Zuwan masussuka ta wani fuskan alheri ne gare mu. Ka san me yasa na ce alheri ne? Inda ya zama mana alheri shine sai Allah ya haska mana wanda muke tare da su da muke musu kallon cewa ƴan uwa ne musulmai. Duk da sun fi so su ji muna kafirta su, ji suna cewa eh ai muna kafirta saboda su samu hujja da za su ce ai ana kafirta su.
Amma Allah da kansa ya ce wala ya'lamanna Allahu allazina amanu, sai ya ce me? Wala ya'lamanna almunafiqina.
Wala ya'lamanna almunafiqin.
Allah ya ce zai bayyana lokaci zai bayyana hakikanin mutanen da suke da imani na gaskiya game da wannan addinin. Sannan lokaci zai bayyana mutanen da dama can yaudara suke. Yukhadi'una Allah wallazina amanu. Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum. Kansu suke yaudara.
Anfusahum wa ma yash'urun.
To kaga a nan zuwan masu suka yanzu ya bayyana mana da suwa muke tare a cikin yan dariƙa game da tafiyar hadisi. Tunda wannan rigimar ba wai rigima ba ne akan Shehu Ibrahim Inyass, masu suka na kare Shehu Ibrahim Inyass, mu muna ƙoƙarin mu zagi Shehu Ibrahim Inyass, ko masu suka na kare Shehu Tijjani, mu muna ƙoƙarin mu zagi Shehu Tijjani. A'a, rigima ce akan tushen addinin da su da kansu sun yarda da ita suke addini. Kai a ƙasar nan babu wani ɗan ɗariƙa da zai ɗaga yatsa ya ce wai bai yarda da hadisi ba, ko ma wasu ɓangaren hadisai bai yarda da su ba, sai dai ya tawili. Amma yau an waye gari da zuwan ɗan Tatsine masu suka, za ka ga ɗan ɗariƙa bai jin kunya. Ɗan ɗariƙa bai jin kunya, bai jin kunya ya ce maka shi bai yarda da wasu hadisan ba, da masu suka ya zo ya masa. To yanzu muna so su gaya mana, shin Ɗahir Bauchi bai iya wannan aikin ba ne sai da masu suka ya zo? Kenan Dahiru Bauchi ya gajiya kenan. Shehu Ibrahim Inyass bai iya wannan aikin ba ne, Shehu Ibrahim ya gajiya kenan. Aikin da ya kamata wa 'yan ɗariƙa su gane gaskiya bai musu ba, sai ga Tatsini ya zo yana musu. To kaga dole cikin biyu a samu dai, ko dai Shehu Dahiru Bauchi ya zama jahili, bai iya kanar da yawwa, shine magana.
Tunda ya kasa yin
Ya kasa yin abin da ɗan Tatsine yake yanzu kuma yake yi, su kuma suke ganin cewa yanzu Malam Dahiru Bauchi ya gajiya, ko kuma da gaskiya ya sani amma ya ɓoye ilimin.
Da ya fahimta da kyau. Yau.
Shine magana da muke yi. Shine ai tahaddin da na musu, kuma har abada wannan tahaddin ba za su yi, dai su yi zagi. Wani ma sai ya ce maka yanzu kaya da mu musulmai ne kenan. Dama yana na ce maka kai da riƙa ba musulmai ba, ina na faɗa haka. Ko abin da muke faɗa, duk wanda ya da'awar cewa Shehu Allah ne, arne ne. Wannan shine karatun.
Wannan haka yi.
Eh, wannan shine, ba za mu daina faɗan haka ba. Duk wanda ya da'awan cewa Shehu kowa Allah ne, kafiri ne. Takbirun muayyan ne ba ma yi. Ba za mu kama sunan Shehu Dahiru Bauchi mu ce kafiri ba ne.
Mai aqidan kowa Allah ne.
Yawwa, wannan shine abin da ba za a daina ba.
Wani wanda ya zo daga baya ya fi na annabi. To wannan arne ne.
Wannan ita ce kawai karatun. Kuma muna nan akan bakanmu, in dai wa in utun uduna. Mun gode malam, bari mu dan ɗauki kiran wasu. Mun gode, barakallahu fikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Su yan dalika suna tunanin ɗakin da malam Dahiru Bauchi bai yi ba shine wanda ɗan Tatsine zai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina ji wannan network nashi bai bashi daman ya saurari me nake faɗa ba. A taƙaice ne, duk wani mai kira ya kira. Wasu muna ta ganin kiran ku, ya haƙuri saboda mukan ɗan jima muna magana da wasu. Amma duk wanda ya kira, in Allah ya da muka kiran shi za mu daga, kowa ya kai. Insha Allah ta'ala. Ga wannan Allah ya taimake ni dama inda zai ke ta kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Shek, barka.
Barka da ya ƙoƙari.
Barka da ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya aiki?
Tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Madalla.
Na'am.
Madalla, ya ƙoƙari.
Wala alhamdulillah mala.
Masha Allah.
Tambaya ne ko ƙarin jawabi?
A gaskiya na ji daɗin a ainihin hanyar da Kabiru Gombe ya biyo.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Saboda dalili akai, saboda yanzu su kansu rudani zai ma shige su. An jefa musu kamar shakku.
A sosai.
Abin zai iya shiga shakku a kansu.
A ƙwarai. Gaskiya ne.
Shakku zai iya shiga a kansu. Saboda yadda suke samun mutane shakku akan hadisi. Akan hadisi suna sa mutane shakku a kai. To su kansu mabiyansu za su iya zuwa kuma sai shakku ya shige su.
A ƙwarai. Ai malam, shakku ai tuntuna ma suna cikin ta, saboda ka gane wanda ya rage wa masussuka, zaka je ka duba yanzu ai mun yi nasara a kansa. Kuma da'awarsa ma ai bata yi dogon zango ba. Bata yi dogon zango ba. Ai za a wasa ai malam Abdul Jabbar ya fi shi da Eh, saboda ka gane ai ya ɗauko abin ne da zafi.
Dogon zango.
To duk wanda ya tashiwa ɗaya, to faɗuwa ɗaya zai yi.
Gaskiya ne.
To kaga tashi ɗaya kuma yanzu ya faɗo.
Akwai wani
Akwai wani ɗan ƙalaƙatu da zai taɓa wa irin haka. Sai yake magana akan hadisin bauli wanda yake na qa'im, wanda muzala ya bauli qa'im.
Eh, na gane fa. Hadisin fitsari a tsaye kawai zaka ce. Hadisin fitsari a tsaye.
Eh, na fitsari a tsaye da kuma wanda ya duka. Sai ce to yanzu ka gana an ce an yi fitsari a tsaye, nan kuma an ce ya yi a zaune. Kai daga jin wanga ka san ma ƙarya ta kirikiri. Ya ce mai haka, kai daga ji ka san ƙarya ce. Sannan ya koma akan ya kawo hadisi cewa wai idan mutum ya zo tafiya an ce karkaɗa hannun shi. Sannan kuma wani ya taho ya ce a'a, miƙe farce za a yi. Sai ce to ya za a yi a ce manzo Allah ya magana kuma ca a ji ta daban, ca a ji ta daban? Nice ganewa ba kai ba, shi yasa. Sai nice mai to yan haka ne, yanzu Qur'ani ya ce muna masu sallah, akwai masu sallah waɗanda bane ya tabbata a kansu. Wailul lil musallin.
Wailul lil musallin.
Sai ce ko ba haka ba ne ba? Yace haka ne. Sai ya ce to akwai aya kuma Allah ya ce mala'iku suna tambayar wasu ‘yan wuta cewa ma salakakum fi saqar? Sai suka ce mi qalu lam nakum minal musallina. Me ya kawo ku a cikin wutan nan? Sai suka ce a su sun kasance ba su sallah. To can kuma ga an ce masu sallan ma, masu sallan za a yi musu azaba.
Ai za su iya ce maka allazina hum an salatihim sahun, tunda ka ga ayar ta kare da haka. A taƙaice dai wa'annan ayoyi da suke cikin Qur'ani wanda za ka ga wata aya ta ce ba za a yi kaza ba, wata aya ta ce ta ce a yi, ai suna da yawa. Kuma wa'annan ayoyi da dama da hadisi ba zai yi su fassaru ba sai da hadisai, malam fa suna da yawa. To amma shi dan Tatsine Masussuka tun da ya san Qur'anin yana sane da wa'annan ayoyin da ba za su fassaru ba sai da hadisai, shi yasa ai tambayoyin da Malam Kabiru Gombe ya kasa ba da ansarsu. Amma idan ya hargitsa hazo ya watsa taro da zage-zage, to kaga ba za a gane gaskiya ba. Saboda kaga ai ba yi da wata haja da yake buƙata na abishi, damuwar shi shine ya sanya wa musulmi shakku, ya wargaza sha'anin musulmi, daga ƙarshe ya koma addinin da ya fito, shine kiristanci. Amma ni ko shakka bana yi kirista ne, ko rantsuwa ne ba zan ma kafara ba, masa suka kirista ne. An turo shi ne ya zo ya wargaza kan musulmi. Yau ai ba yau ake turo Yahudawa da maƙiya Allah ba su zo su dinga su shigo musulunci don su sa mana shakku akan addinin mu. Ai wannan ba za a gushe ba ana yin sa. To amma muna faɗa masa cewa da yake addini na Allah ne, da yake addini na Allah ne, ai kaga babu wata nasara da yake yi. Yanzu masu suka da in ya daina da'awarsa da kwana biyu, in ya dawo fa sabo yake karawa, sabo yake zama masa. Saboda duk abin da ya je kawo na shubuha mun warware, kafin ya dawo mun warware. Shi kuma bai isa ba in mun kawo ya ringa ya warware ba, bai isa ba. Sai ƙarshe ma sai su dinga sa mabiyansu shubuha cewa wani kana suka masu suka Qur'ani kake suka. Ko uban wa ya mai da shi Qur'anin, wallahu a'lam. Yaushe aka yi ya zama ma mizanin da za a ce in an soke shi an soke Qur'ani?
Shi Qur'ani ne, shi ne Qur'ani.
To shi aka sauko Qur'anin in ba jahilci ma malam. Shi aka sauko Qur'anin.
Sannan abu na gaba karama kallahu. Akwai wani abu da na lura tsakanin wasu maluman na yan tsine din. Idan shi misali ya hayya masa suka ya ba da wata fatawa. Aka zo wurin ɗan gungun aka tambaye ɗan gungun, za ka ji fatawar da
daban malam dan to ai ita ce ai
daban, wadda ɗan gungun Daban.
To barka ji.
Idan an je Kano an ka samu wani malami
shi ma daban zai bayar.
Shi ma tashi daban.
To ai baka sani ba, yanzu haka fatawa tambayoyi a game da raka'o'in sallah daban da yadda wasu ke bayarwa. Wasu sun ce wai raka'o'in sallah a cikin Qur'ani zuwan waƙi masalata so 17. Ita ta nuna cewa raka'o'in sallah, tunda muna raka'o'i 17, to shi ya nuna cewa an samu raka'o'in sallah cikin Qur'ani. Wasu kuma hujjan da suke bayar shine aya da ke cikin suratul Fatir: alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha warba. Kaga wa'innan suka ce wai shine yake nuna rakoyin sallah, wasu suka ce wa aqimu salata. Da haka da zaka waɗanta tsine wasu ka tambaya yau baka amsa, wallahi ka je ka gwada wa dan gungun zaka ga da bambanci. Shi yasa hatta ma fahimtar da dan matatsi na masu suka yake wa 'yan Tijjaniya daban da yadda ɗan gungun yake fahimta. Shi ɗan gungun ya ce duk wani ɗan ɗariƙa kafiri ne. Shi kuma anan ɗan Tatsine Masussuka ya dawo ya ce ina shi zai maja da su saboda a taimake shi, su taimake shi ya yi musu ahlus sunna. Yanzu ga ta nan maja kuma maja ta zo ta rushe.
A wurin sallah ma akar makalla sun bambanta.
Sun bambanta, ba duka sallah su da
suke sallah ta hadisi. Waggar hadisi ya zo da ita. Akwai wa'anda kuma kowace sallah su ne mata raka'a biyu biyu. Akwai wa'anda kuma ko sallan ma ba su.
Akwai wanda ba sa sallah, akwai su. Ai mun ga an hira da wani.
Kira sallah, as-sala huwa du'a. Da sun zo kawai za su kalli gabas kawai su yi addu'a. Ni da ido na gana na gama raka'a guda a Ghana.
Inna lillahi wa inna
A cikin abin nan, a cikin Akara. Raka'a guda yake yi duk salloli gaba ɗaya, raka'a guda yake yi. Da ya zo ya yi tsaye ba sai an gama sallah gaba ɗaya sai ka ga ya shigo masallaci. Ya shigo masallaci sai ya tsaye. Da ya tsaye shu sai kamar ya kabbar harama.
Shikenan.
Sai kawai
Wa qumu lillahi qanitina, ko uban ma ya ce ma ya runguma hannu, wallahu ala. Malam, mun gode saboda mutane na kan layi sosai. Muna godiya.
To ba laifi, Allah ƙara taimaka ya jagora.
Amin, amin. Kafin daga kiran wasu, zan dan bada wani amsa ga wasu da nake ganin suna comment. Wai suke cewa wai ni ina son masu suka kula ne. Kai in ba din Allah ya sanya kai mutum ne mai dodadan basira ba, inda ina son ɗan Tatsine Masussuka ne kula da yanzu ban daina wannan martana martanin da nake yi ba. Ai ni dan ku nake ba dan shi ba, shi na san yana kallon abin da nake, amma ai bai isa ya bada amsa ba. Amma ku da ake halakawa dan ku muke, da haka Masussuka ko ya tanka mu ko kada ya tanka mu, karatu fa za a ci gaba da yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam warahmatullah. Da muke magana?
Malam, an tashi an yi lafiya, an tashi lafiya.
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah. Malam, muna ta jin sosai ilmantarwa da faɗakarwa. Fatan alkhairi zabi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya.
To malam, barakallahu fikum, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Masha Masha Allah.
Barakallahu.
Abubakar ne daga Libya.
To barka, barka Malam Abubakar, ya Libya?
Wallahi ga tana alhamdulillah malam.
To Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a.
Amin, amin malam. Ai muna ta jin dambar wadda ake yi da wannan ne kalan kiristancin.
Ai shi dakon kiristanci ya ɗauko, ka san yanzu kiristoci sun rasa yadda za su yi. Sun yi da'awar, sun yi da'awar, sun ga ba a shiga, to shine bari su turo wani wakili daga cikin su ya zo ya fara sha wa mutane shakku. Daga ƙarshe kaga idan su aka haɗa kai tsakanin kiristoci da musulmi a irin wannan haɗin kan da yake da'awa, to zai musu sauƙi su ja musulmai zuwa kiristanci. Ai suna so ne su ƙara yawa, amma sun rasa ya za su yi.
Shi ma dama wannan kwangilar dama yasa kaga yanzu kawai yake zuwa jikinsu ma ya jingina da su.
Wannan kwangilar da Kwarai da gaske. Ai duk wanda ma yake shakka masu suka kirista ne ma yana wahalar da kansa ne. Allah ya sa mu dace.
Wallahi wahalar da kansa yake malam. Duk wanda yake wannan shakka kawai ni ban ma ɗauke shi musulmi ba.
A na musulunci a tare da mutumin da kwata har Qur'ani ma bai yarda da shi ba. Allah ya sa mu dace.
Wallahi ba su yarda da shi. Amin, amin, Allah ya ganar da mu.
To amin ya hayya kai. To za mu iya fahimtar cewa amsoshin da ɗan Tatsi ne kasa bayar wa Malam Kabiru Gombe, as-sukutu min alamatir ridha. Shiru yana daga alamar cewa ya yarda cewa bayi da wannan amsar, shi yasa ya wuce su. Inda yana da amsar, yana da ta cewa kai ka san da yadda ɗan Tatsi ne yake da bakin nan. Baki baki dai baki dai ta ashar. Wallahi tallahi tallahi babu amsa ɗaya cikin wannan da na tabbata maka tafsirin ma ba za ya barana. Billahi lazi duk zai biya wa Malam Kabiru Gombe amsar ɗan tambayoyi 40 ɗin nan. So amma ina ai sama ta yi wa yaro nisa. Ina karo da karo ai sai rago dan akuya ba za a iya ba, kuma shine dan akuya. Amma da yake yanzu ya samu fagen da yake ganin zai iya wawantar da tunanin mutane, shine wai sun je maula. Ni ba wanda zan kare game da zuwa gidan gwamnati, amma dai me mu abin da muke magana kawai shine magana karatu muke yi, ka zo fagen karatu. Amma wata magana zuwa gidan gwamnati, kai ma kana zuwa inda kake zuwa ai kai ma. Za ka rantse da Allah zuwa Oman da kake ba maula kake zuwa ba, ba kuma kwangila kake ba. Ka rantse wa Allah, ka fito ka ɗauki Qur'ani ka rantse. Ka rantse cewa wallahi zuwa Oman da kake ba kwangila ka amso ba. Kuma ka rantse ba masu baka kuɗi domin girma wannan da'awar taka, ita ma ba maula ba ce. Dinan nan mutum kawai malam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am.
Allah, an tashi lafiya.
Wala alhamdulillah, da wa muke magana?
Kana magana da Awwal.
To Malam Awal, tambaya ne ko ƙarin jawabi? Malam Awal. To Malam Awal, TikTok naka bai da kyau. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Malam, kana magana da Abubakar Suleiman daga Jakusko, Yobe State.
To Malam Abubakar Suleiman, tambaya ne ko ƙarin jawabi?
Malam, eh, akwai tambaya kuma malam akwai ƙarin jawabi.
To bismillah, fara da tambaya.
To malam, tambaya na shine mutum ne ya bi ɗan Kala Kato sallah, ɗan Tatsine kenan.
Eh, na gane.
To mun zo muna tare da shi, to ni da ke na san mutumin kan cewa yana da aƙidar shi Qur'ani zalla ne.
Na'am.
Sai na ce mar san wannan ba za mu bi shi sallah ba, domin ko ka bi shi sallah ba za ta karɓu ba. Sai wancan ne sai ya ce mun to ai a sallan Qur'ani ya karanta. Kaga kuma a sallah ba a karanta hadisi, Qur'ani ake karanta. Sai in ce to amma ai akwai hadisin abin da akwai hadisi na Annabi wanda bai yarda da shi ba. Kaga kuma duk wanda ya karyata hadisi ya karyata Qur'ani.
Haka.
To shine yanzu haka da gurin nasu nake yan taso na dawo gefen ce to bari in kira ka in tambaye ka.
Baya halatta abu dan tatsi na sallah, duk wanda ya bi dan tatsi da sallah bai da sallah.
Shine ni ma abin
Eh, bai da sallah, domin idan ka bi su sallah tamkar ka bi wanda ba musulmi ba ne sallah, saboda mutumin da bai yarda da maganganun manzo Allah ba, ko mun tawili da yake, ai bai halatta mutum ma ya bi shi sallah ba. Bai ma halatta ka ɗauke shi a matsayin musulmi ba in dai hujja ya bayyana masa. So amma batun maganan bin sallah bai taso ba, bai halatta ba. In mutum ya yi dan tatsi na sallah ya sake sallah, ya sake sallah. Saboda suna yin sallah ne da bisa ra'ayinsu ba bisa yadda manzo Allah ya karantar ba. Wannan shine amsar. Na'am.
Ala wannan shine tambaya. Sannan kuma tambaya kuma a ƙarin bayani kuma malam, ina so a mun ƙarin bayani game da magana akan haƙƙin iyaye, domin kwanaki akwai wani bidiyon ka da jimawa da na kalla game da haƙƙin iyaye. Malam, ni dai lamar to amma da a gurin mahaifiyata nake. To irin ina ba ta ci da iya bakin gwargwaro ina ba ta sha, to amma kuma maganar gaskiya malam tana ɗan iya zuwa gidajen mutane a mata wannan a mata wannan. To sai nake nuna mata kan cewa ai idan tana haka wannan ni kamar tozarci a gare ni, tunda dai na kasance ina mata iya bakin ƙoƙari na, kuma ta sani ba ta sani ba, tunda ta san ga irin halin da nake ciki, kasuwa na ba wani jari ne da ni. To sai take cewa ai ko abu ne haka in na bata, ko kuma ta ga irin na su irin su dabba na ajiye zuwa wani lokaci ya hayayyawa. Sai yawa sai ta kama ta sayar, ta ce ai za ta biya ni, za ta biya ni, za ta biya ni. Na ce mata to na ji yanzu in ga wannan haƙƙi ne ba akwai buƙatar ki biya ba, cewa kika yi na baki ba, na san kin isa da kayana, amma abin da zaki duba ya akwai
To abin da nake so ka gane na farko dai, su iyaye haƙuri ake da su. Ka gane? Su iyaye haƙuri ake da su, shi yasa Allah ya ce idan girma ya zo musu, so haƙuri ake da su a duk mataki. Zaka ta ganin behaviors kala kala, misbehaving kala kala zaka ta gani, sai Allah ya ce kai haƙuri da su. Abu na biyu shine idan ta ɗauki dukiyanka ta yi amfani da shi, to baka da daman ka ce ta biya ka. Domin hadisi ya zo daga manzo Allah ya ce da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Babu bashi tsakanin uwa da uba, babu bashi tsakanin uwa da ɗanta, ba bashi. Duk abin da ta ci na dukiyan nan ta halalta ci. Wannan shine. A ci gaba da haƙuri da su, a ci gaba da bin su a hankali. Allah ya taimaka.
Na gode mana, Allah ya saka da.
Amin ya hayya kai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kai malam, network ɗinka ba da kyau. Gashi kana ta so kai magana tun da zo. So ku yi haƙuri, lokacin da ya kamata in tsaya yayi. Eh, zan ɗauki kira biyu zuwa uku insha Allah. Ga wani yana kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Eh, kuna magana da Sadiq Kano Anguwa uku.
To na'am. Menene tambaya ne ko ƙarin jawabi?
Eh, akwai tambaya, mu ana tambaya.
To me tambaya?
Yawa, eh, to ni dai ina tambaya guda biyu.
To muna jin ka.
To ni dai Kina ji, ni da gaskiya yanzu daga cikin nabi Alkur'ani zalla.
To Allah sarki, Allah sarki.
Amma da ba shi ba ne, amma yawa yawa.
To na gane.
Amma da gasa abubuwa ne ga su kashi kashi ba magana. To ni tambaya na shi ne.
Eh. Na'am.
Ku da kuke kirarin cewa kuna koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba ne?
Haka ne, insha Allah.
Kuma kuna cewa duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ko kuma yi umarni a yi, to kuma shi kuke yi, amma duk abin da ke ya hani kuma yake kar a yi, to nan ba kwa yi. Haka ne?
Gwargwadon iko, haka ne.
To ne tambaya ta nan shi ne, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya izala ne ko kuma bai ba?
So ai izala
Ta bai kenan.
Amsa Eh, to ci gaba, ci gaba tambaya.
A ƙungiya ce ko? Yawa. To ƙungiya ce, kaga ƙungiya ce ko bisa na
Izala ƙungiya ce sosai ma kuwa.
Kuma baka sani ba. Yawa.
To amma dan uwa, na so a ce kai tambaya game da mas'alolin da muke kai, ba wai batun maganar shi izala ba. Tunda mas'alar, tunda kai ka ce dan Qur'ani zalla ne. Kamata da sai kai tambaya da zaka iya fahimtar cewa
Da ba shi ba ne, shi ne kuma Qur'ani zalla.
Eh, na sani ai, ko ma ba shi ba ne sai ka koma.
Yawa.
Kana da dama.
Sai na koma, yawa.
Eh, ai yanzu misali ni zan iya ma tambaya, tunda kai ma kai tambaya zan ma tambaya. Tunda kai ma kai zan ma ci gaba, karasa.
Yawa. To shi ne muke da bisa Allah. Amma wani amsa ya izala ko kuma bai yi ta ba. Sannan kuma manzon sallallahu alaihi wasallam ya umarnin cewa mutum ya damar da zai kafa ƙungiya a addinin musulunci ko kuma ba shi damar da zai kafa wannan ƙungiya.
Na'am.
Domin na ga Qur'ani Allah ya cewa innal ladzina farqu dina wa kanu shi'an har zuwa ƙarshe da Allah ya hanya kuma kafa ƙungiyar. To shi ne abin ya dame mun da gasa da karatu. To Allah ne da kana yi in ka tambaya.
To shikenan.
Abin yake.
Wannan tambaya kenan.
Yawa, shi ne kawai. Shi ne kuma saƙon guda biyu.
So zaka duba me ma'anar izala. Ka san me ma'anar izala? Me baran kama sunan izalatul biɗa wa iqamatus sunna. Me ma'anar izalatul biɗa wa iqamatus sunna?
To kamar izala, kamar ana maganar kawarwa ko?
Yawwa, kawar da biɗa.
A kawar da abu ko?
Kawar da biɗa Da kuma tsayar da sunna.
A kawar da biɗa.
Annabi ya kawar da biɗa?
Na?
Annabi ya kawar da biɗa?
Eh, sama kwa.
To kaga izala kenan.
A abin da so gane.
Daga zala yazilu ne izalatan, daga zala yazilu izalatan. Ina so mu maka jawabi ne dalla dalla kafin in je zuwa ga jimullar gaba ɗaya sunan. Ina so mu bi abin ne ya tsari. Na farko dai izalatul biɗa, kawar da biɗa. Annabi ya kawar da biɗa, ka ce eh. Haka ne? Ka san annabi dai ba zai yi biɗa ba. Dole ya kawar da ita. To kaga an samu ɗaya. Wai Iqamatus Sunna, annabi ya tsayar da sunna? To kaga kenan an samu kawar da biɗa, an samu tsayar da sunna. Haka duk wanda ya kawar da biɗa ya tsayar da sunna ya zama dan izala, ko da ya shige ta ko bai shige ta ba, ko ya kira sunansa dan izala ko bai kira sunansa dan izala ba. To dai kenan. Sai kuma ƙungiya. A ban gama ba ai. Ban gama ba ai. Wannan mun yi ta ne a larabci.
Ai kuma kama musu abin da
A shi ai shine na ce ma ban gama ba ai. Me bai fito ba? Ai ban gama ba, bare ka ce amsar ta fito. Ban gama ba ai.
Yawwa.
Eh, ai ban gama ba. Baran ƙarasa mana.
Haka izala za mu.
Ai da zaka bari na ƙarasa, wataƙila zai baka amsar gaba. Ka bari in ƙarasa. Na baka ka ƙarasa ai ko? Yawa, ai yanzu na maka jawabi duk ka ce eh, annabi ya kawar da biɗa, ka ce eh, ya tsaye da sunna ya ce nace ka ce eh. Ya ce to a wannan babin duk wanda ya kawar da biɗa ya tsaye da sunna to ya zama dan izala, ko da ya kira sunan kansa da izala ko bai kira ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, a kungiyance ita izala ƙungiya ne, to ƙungiya ake magana. Ita ƙungiya kuma ba dole ba ne. Ƙungiya ya samu ne ta dalilin gwamnati. Gwamnati tana buƙatan gudun samar da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. To duk wanda zai buɗe wata organization yanzu ba ma izala ba, to zai je ya rijista da gwamnati kuma ya sa mata suna. Yanzu misali kai ba kana Qur'ani ba ne, Qur'ani zalla ba? To yanzu misali in kuna so gwamnati ta yadda ku ba 'yan ta'adda ba ne, kuma kuna so gwamnati ta canza zaman ku, to za ku iya zuwa yanzu ku je ku rijista da gwamnati da sunan Qur'ani Zalla Organization. To sai a dinga cewa wannan ƙungiyar 'yan Qur'ani zalla ne. Gwamnati ta san da zaman su, kuma gwamnati ta san da cewa organization nasu ba na ta'addanci ba ne. Rijista da gwamnati ba. Shi'a ba je rijista da gwamnati ba, shi yasa kaga gwamnati, kana iya ganewa? Sai ta yaƙe su. Kuma sai aka ce ba ta da rijista da gwamnati. Kaga irin wannan matsalar ne ake tunani, ake jin tsoron ta taso. In gwamnati ta tashi faɗa da kai baka da rijista da ita, ta iya ayyana ka a matsayin ta'adda. Ka gane wannan abin da kyau?
To kaga shiga wannan ƙungiyar yanzu ba baran gama mana, kana da sauri. Shiga wannan ƙungiyar ba dole ba ne, ayyana kanka dan izala ba dole ba ne, amma dai yi aiki da sunna. Amma dai yanzu ka bi tsarin da gwamnati take bi cewa akwai ƙungiya, kuma ƙungiyar nan za ta yi aiki bisa dokokin ƙasa da ƙasa ta tanada, kar ta tada hankali, kar ta yi ta'addanci, kar ta yi kaza. Ina fata ka fahimce ni. To abin da ya kawo izala kenan. To wannan shine jawabin.
To shi kana ji?
Eh.
Wato kana ji na?
Ina jin ka.
Amma shi kadai ne aka dibi. Kuma shi ba ko abin da yake shi ba kuma bayan ko wani abin da yake zala. Kuma ƙungiya ce kuma kamar sannan kuma inda Allah ya ce aka kafa ƙungiya, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙungiya ba bai izala ba, sabai su ba su ba. Shi ne ke tambayar ku yanzu daga sabon ƙungiya asalin daga sabo ta ƙungiya ce da abin da annabi ba koyin sa, abin da sabai ba su ba koyin sa, sannan kuma daga an saba sunan ƙungiya, an saba da suna mata.
A ina ga kana dawo da mu baya. Barka jin ma jawabi. Ai na ma jawabi da zaka amsa kuma da Ka amsa da eh.
fahimta ba. Shi da abin da fahimta ba.
Akwai bambanci tsakanin tsaya mana.
Shi
A'a. Zaka bari in jawabi ko ba zaka bari ba? To ka ba jawabin ka tunda ba gama ba, gama.
Sama ka masa wancan. To manzo sallallahu alaihi wasallam ashiya da awani a ƙarƙashin musulunci da wasa. Bisa sun ƙungiyar sa ba. Ko musulunci yayi takama da shi in gaji ba ya cewa shi dan kaza ne, ko musulunci yake magana kansa. Ka gane? To inda ko ma'ana, inda ko zuwa ma'ana kawai da yake akan musulunci ba kan ƙungiya ba. Shine amma ko kuma ba. Amma kowa kuma ƙungiyar su gefe. Wannan ya gane shi, wannan ya gane shi, wannan ya gane shi. Ko kowa sai ya tafi wannan abin da yake ba daidai ba. A gane? To shi ne abin yake damu na, yake dan canza mun yake ma. Yake hawo mun kai.
To ka gane, ka gama yanzu?
To shi ne kuma magana.
Ka gama?
Na gama, ina jin.
Yawwa.
Ina jin ka.
Amsa ta farko kafin ka mun ci gaba. Akwai bambanci tsakanin ƙungiya da kungiyanci. Kana hankalinka na nan kuwa? Hankalinka na nan?
Ina jin ka, ina jin ka.
Akwai bambanci tsakanin ƙungiya da kuma kungiyanci. Kungiyanci shine jin cewa duk wanda baya cikin tafiyar ka batacce ne. To wannan kaga ba mu yarda da ita ba, kuma akwai masu irin wannan mun sani. Ko mu ma muna faɗa da su.
Akwai kuma ya ahli sunna.
Ka gane wannan?
Kuma ahli sunna fa cewa.
Tsaya mana, tsaya mana, tsaya mana. Ka gane cewa akwai bambanci tsakanin ƙungiya da kungiyanci? Yanzu ina maka jawabi ne ka fahimce ni.
Na'am, ina jin ka.
Kungiya ita ce wata ta'ifa wanda gwamnati ta sa tsarin duk wanda zai harka addini ya zo ya rijista da ita, ta san da zamansa. Shine abin da ya kawo izala, wanda kamar yanzu kai ma zaka buɗe makaranta, ai zaka je ka yi rijista da gwamnati. Ina wannan a cikin Qur'ani? Ina aya da ta ce ka je ka? Yanzu musussuka ba ya gina makaranta ba? Da ya gina makarantar ai dole ya yi rijista da gwamnatin Katsina cewa akwai ka'idoji da zai je ya cike. To ina aya da ta ce ya je ya cike wannan ka'idojin? Akwai aya?
Yanzu ma'ana.
A'a, ka ban amsa, akwai aya?
Kuma na ƙungiya ce?
Eh?
A'a.
Akwai aya?
Kuma na ƙungiya ce?
Eh?
A ba sani ba wallahi. Ni ba sani ba.
A'a, to kaga kenan ai shikenan, tunda baka sani ba sai ka tsaya akan baka sani ba a sanar da kai. Shine ya ce maka to yanzu abin da ya kawo aka kafa ƙungiya, ai da ana yin da'awan ba ƙungiya. Ka tsaya, matsalan ka ba za ka bari in jawabi ba ne. Kai na baka da kai jawabi, ka bari in gama. Duk an tambayar da na maka in baka da amsa ka ce baka da shi, in kana da shi ka ba da sai mu je gaba. Ka bari in gama, in na gama sai in baka dama kai jawabi. Kungiya, Allah ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi. A samu wasu al'umma a cikin ku su ringa kira zuwa ga alheri. To wannan al'ummar ita ƙungiya ba abin zargi ba ne, kowace irin ƙungiya ce in dai bata saba wa kiran Allah da manzansa ba, su saba wa alkur'ani ba. To noma ta hau kowace ko da wani irin suna ta kira ta, in dai sunan bai saba wa Allah ba, damuwar me take kira akai? Yanzu wasu suna iya zuwa su sa suna mai kyau amma kuma kira suke zuwa ga bata. Yanzu misali, yanzu ba wasu sun sa kansu suna Ahlus sunna lid'awati wal jihad ba, amma kashe mutane suke yi da sunan jihadi. Amma kalmar jihadi ya zo a cikin Qur'ani. Kalmar jihadi ya zo. Amma kuma sun sa wa kansu suna su ne masu jihadi. Amma kuma da ya zama ta'addanci suke, wannan sunan zai zamanto cewa yana tabbatar da alheri suke yi. To abin da ke cikin tafiya ake dubawa, me take kira? Izala tana kira kan cewa abu alkur'ani kadai, abu maganganun manzon Allah kadai. Amma bai hana a samu kurakurai a cikinta, bai hana a samu kurakurai saboda yan adam.
Yanzu na fahimce ka. Oke, yanzu kenan, yanzu a misali, yanzu kenan na fahimci ka a magana da kake faɗa. Yanzu kamar kenan a cikin izala su ma akwai mutanen kirki sannan kuma
Akwai na banza mana, akwai na kirki, akwai na banza.
Yawa, sannan kuma Kuma nan su ma cikin shi'a kenan, su ma kenan, su ma kenan kamar misali a cikin shi'a su ma kenan akwai su ma ahlus sunna, akwai na kirki su ma akwai da
Sosai ma kuwa. A cikin 'yan shi'a za a iya sa
A ɗariƙa su ma haka ne kenan.
Eh, a ɗarika za a iya samun mutumin da da gaske yana son manzo Allah. Da gaske yana son manzo Allah, da gaske kuma yana so ya bi annabi, sai dai hanyar da zai bi annabin ne ya kuskure. Akwai mutanen kirki a ɗariƙa. Akwai mutanen kirki a ɗariƙa.
Kenan duk ƙungiyoyin da kamar su ma dai akwai mutanen arziki kenan a su ma.
Duka akwai na banza, akwai na kirki. Amma sai dai tafarkin
Alhamdulillah, masha Allah. Masha Allah.
Eh, ka gane yanzu? Ka gane? Ana iya samun na kirki, amma dai abin da muke so ka gane, na kirki ana iya samun mutumin da yanzu yana ɗariƙa da gaske annabi yake so ya bi. To daga ƙarshe sai kaga koda yana ɗariƙa sai Allah ya shirye da shi. Ni yanzu nan akwai malamin da muke da shi a nan garin namu, ɗan ɗariƙa ne, amma baya maulidi. Ɗan ɗariƙa ne, baya wazifa. Iya abin da yake na ɗariƙancin nan da yake shine in an yi da sallah ya jira ce salati 10 ga annabi, kul huwallahu kafa uku. Amma duk wa'innan abubuwan da ka sani, bai yadda da a ɗauki hoton shehu a rataya a wuya ba, bai yadda da a manna hoton shehu a ƙofar gidansa ba, kuma ɗan ɗariƙa ne. To kaga kenan a cikin 'yan ɗariƙan kenan akwai waɗanda kaga su yadda suka fahimci ɗariƙar daban, zikiri ne, salatin manzon Allah irin yadda aka ɗora su. Akwai wanda kuma yadda suka fahimci ɗariƙa shine a je a dinga bin shehi, in koman soyayya ka ga manzon Allah, in dai baka so Shehu Ibrahim ba, kai batacce ne. Kuma su suka fi yawa. Su suka fi yawa.
Zuka maulidi shi ba ba kyau ko? Na fahimci ka, zuka maulidi shi ba.
A to inda da kyau ba za mu yi ba, inda da kyau ai za mu yi ai. Maulidi inda da kyau ai za mu yi ai. Inda da kyau ai za mu yi. To yanzu tambayan da zan baka kai. A ai yanzu mun gama da nawa, mu koma naka. Mun gama da nawa, sawa'un ka gane ko ba gane ba, mu koma naka. Yanzu kai da kace kai da ba dan Qur'ani zalla ba ne, me mai da kai Qur'ani zalla? Shin ka fahimci cewa sun kawo hujjoji game da rako'in sallah cikin Qur'ani? Sun ka fahimta? To zaka iya ba mu aya da ta yi magana rako'in sallah cikin Qur'ani?
Da na saurari shirar da akai da shi masu da gidan kibla da malam faɗa kan.
Wani amsa ya bayar? Wani amsa ya bayar game da rako'in sallah?
Ina zuwa, zan baka amsa, zan baka.
To ba mu amsa.
Kana ji, sannan kuma duk malamai da yawa, duk malamai da yawa sun kirawa, sun kyawa, to amma kowa bai kawo hujjar da ta tashi ƙarfi.
To eh, yanzu ba mu nashi hujjan, sai mu je ko tana da ƙarfi ko ba ta da shi.
Su kawo yawa, eh, kaga shi masu ya jero ko in sallah Qur'ani guda 17, sannan ya kawo sujada, ya kawo rubutu a Qur'ani ya kawo shi kuma ya ce musu su kawo Sallah su hadisi.
Sujuda. Sujuda da guda nawa za a yi? Sujuda yanzu guda nawa za a yi cikin Qur'ani?
Da annaba yayi.
Kana ji na? Ba Akwai aya da ta ce a yi sujuda guda biyu cikin Qur'ani?
Kace ne na? Guda 37 ne samu.
A'a, aya sujuda guda biyu, sujuda, sujuda, ai ka ce ya kawo ayar sujuda.
Na ya kawo mana.
To wace aya ce? Wace aya ce?
Inda da Allah ke cewa kallu baka bi.
Wa taqallubaka fi sajidin wa tawakkal alal aziz al rahim allazi yaraka hina taqum. Wa taqallubaka fi sajidin shine raka'a, shine sujuda guda biyu. Ina aka kira biyu a wajen?
To ba dagowa ba ne?
Dagowa nawa aka ce ayi? Dagowa nawa aka ce ayi a sura? Ai taqallub yana nufin dagowa biyu?
Na?
Taqallub yana nufin dagowa biyu?
Ni in sawa, amma kana ji?
A'a, ka ban amsa kaman ka wuce. A'a, sai ka bani amsa. Taqallub yana nufin yin sujuda biyu?
Ba misali da an ce da wajen kuma ce ɗaya ba, a ce biyu ba.
To yau to me yasa kuke yin biyu? Tunda ba a ce ɗaya ba a ce biyu ba, sai kai iya yadda kake kai, in ka gaji sai ka bari. To amma me yasa kuke yin biyu?
Abin da yasa ake yin biyu. Eh, kuma ka masa. Ai abin da yasa ake guda biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi koyar da sallah. Shi koyar da ake alwala da yawan sallah shi.
A ina kaga annabi ya koya maka yadda ake alwala? A ina ka gan shi? A ina ka gan shi?
Na a samu koyawa.
Kaga sahabban?
Ya koya sahabbai.
Ya a ina ka samu labari ya koya wa sahabbai? A ina ka samu labari? Kawo ayar. Kawo ayar da ya ce ya koya wa sahabbai yadda ake sallah, yadda ake sallah, yadda ake alwala. Kawo ayar. Kawo ayar da ta ce ya koya, ya nuna wa sahabbai sujuda guda biyu ne. Assalamu alaikum. Sai fa na dago ka mutumina. Hello? A zan dago ka wallahi, sai ka dawo wallahi.
Ina a yadda ka ɗauko maganar nan sai ka karasa ka ce wai kawai mutum sai ya zo ya dinga maka jawabi, shi ba shi Allah ya aiko mana ba, kawai ya zo mana jawabi, kai kuma ka ce wai ka yadda wai gaskiya yake faɗa. Ina ayar da ta ce ayi sujuda biyu? Babu ita cikin Qur'ani. Shi ma yanzu ya yarda cewa a'a, ba biyun ake nufi ba, amma dai zaka iya yin ta. Shi ka ji fa, ko kowa sai ya canka sai ya faɗa. Wai ka ji Qur'ani ya zama kamar wasan yara, kowa ko sai ya canka ya faɗa ko da kun rena littafin Allah. Kowa in ya zo da irin fasara da zai yanzu kaga shi fa mabiyi ne fa, bai ma daɗe da ko ba tafiya ba a yadda yake da'awa, amma kaga yanzu shi ma yana iya cewa wai za a yi sujuda ma sama da biyu. Ga subhanallah, wallahi duk wanda ya zama dan tatsi ne, bai zama dan tatsi ne sai ya zama jaki. Wallahi sai ya zama jaki. Ni kiran shi nake ma wallahi magani, saboda ban yadda ba sai ka dawo kai ka kare kanka. To me ya faru ne banda network ne ko me? Ai sai ka dawo malam, ka dawo kawai.
Salamu alaikum.
Yawwa malam, kana ji na?
Ina jin ka.
Da Allah, a ina annabi ya faɗa wa sahabbai ce su yi sujuda biyu a cikin sallah, in sun kowace raka'a su yi sujuda biyu?
Shi manzo sallallahu alaihi wasallam ba cewa sahabbai su kaza ba. Koya musu ya aikace.
To dan Allah, a ina za mu ga wannan koyawan a aikace? A ina za mu gani? A ina za mu gani?
Yawwa. A wasu musulmi mana.
A'a, a littafi, domin Allah ya ce a'a, a littafi za mu gani, saboda littafi. Okay, yanzu kai ma ka bar Qur'ani kenan. Ka bar Qur'ani kenan.
Yasa zan baka amsa, zan baka amsa.
A'a, ai mu a cikin littafi, tunda Allah ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, wal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyana, ya ce min ba'di ma bayyanahu fil kitabi, fil kitabi, fil kitabi, fil kitabi.
Fahimta.
Fa yanzu kenan za mu nemi sallah ne kawai mu ga musulmai na yi, babu shi cikin Qur'ani? Kai ma ka yarda babu kenan.
Ka tsaya mana.
Kai ma ka yarda babu kenan.
Zan baka amsa.
Eh ko a'a?
Kai mana.
To kawo ayar, ban san suru.
Zan baka amsa ya. Ko ba baka amsa ba.
To kawo ayar.
Yawwa, zan baka amsa ba.
To kawo ayar, ba na son kwarance.
Sallah kiranta. Ai kana ji ko sallah. Ai manzo sallallahu alaihi wasallam aikin da ya zo yake. Da koyin da ake sallah. Sallah ba ta Qur'ani mana, amma koyar da aikin yadda ake ta aikace.
Ba ta cikin Qur'ani.
Ko kuma azumi ko da kuma za sallallahu alaihi wasallam. Ne kai maka dawo.
Okay, ba ta cikin Qur'ani yadda ake yin ta a aikace.
Zan kama, zan baka amsa, zan ga Kana ji ko?
Kawo ayar.
Manzo sallallahu alaihi wasallam tun da ya koyar da sallah, sahabbai sai gina suna yin ta. Su ma sahabbai sun koyar da almajiran su, su malaman sahabbai.
To ina za mu gane cewa sun koyar da? A ina za mu gani?
Yawwa, ka san me? Ka san me? Zan baka amsa zai.
To ka ban mana, ban son ne, ban san bata lokaci. Ni aya kawai nake so ka bani. Tunda kai Qur'ani ka yarda da shi, aya kawai zaka bani. In baka bani aya ba, to ba zan baka kai magana ba. Ba zan baka kai magana ba, ban san misalai. In dai ba aya kawai kai shiru. In ba aya kawai kai shiru.
Kamar ya shiru.
Eh, in ba aya to ai ni ka ce Qur'ani zalla, ai da Qur'ani zaka bani. Ban yarda da wani magana ba sai aya.
Zamana. Zamana. Ka san me?
Akwai aya ko babu? Eh, akwai, kawo aya. In babu kawai ka sauka. Mu je gaba.
Kitabu sunna. To kai yanzu abubuwan kake addini wanda a sunna babu shi.
Wallahi akwai su. Duk kai mun tambaya kuma ka gan ban kawo ma ba. Ni mun tambaya duk abin da muke yi. To yi mun tambaya, ka ga mun tambaya duk abin da muke in kama hadisi. Yi tambaya. Bismillah. Yi tambaya. Tunda yanzu kai ka kasa yi min naka. Duk abin da muke na hadisi na a cikin sallah, na hadisi a cikin sallah, kaman tambayan kowanne zan kawo maka hadisin da ya ce a yi shi.
Ba ma a sallah ba. Ai
A ai yanzu sallah muke magana. A yanzu ka a ban yadda fa, kar ka wuce wannan wajen sai ka kawo aya. Allah sai ka kawo.
Okay to.
Kawo aya da ta ce ai ruku, ai sujuda raka'a biyu. Ai sujuda so biyu, sai ka kawo fa.
To ai shi ya mana.
Wallahi in baka kawo ba, ba zan
Shi addinin musulunci. Allah ya saukar da Qur'ani ai ce ai sallah, kina ji ko? To amma sallah wani ya koyar da sallah? Manzon sallallahu alaihi wasallam shi koyar da sallah.
To a ina za mu gani inda ya koyar da shi?
Sahabbai su gani.
A ina za mu gani?
Kuma sahabbai su gani.
Okay, ba alqur'ani ba?
Abin da mana su tabi'ai zamana, su tabi'ai a sun tafi lokacin tabi'ai lokacin.
Ko kuma kuka ce komai akwai shi cikin Qur'ani, kai fa ka ce komai akwai shi cikin Qur'ani.
Kuma ka ba ne.
Yanzu babu ita ko babu? Akwai aya ko babu? Eh, babu. Ina so ka bani amsa, babu, sai dai a wajen sahabbai.
Allah ne fara ita kuma.
To kawo ayar da ta ce ayi sujuda biyu, kawo ayar, kawo ayar, kawo ayar, kawo ayar. In babu mu je gaba. Akwai ko babu? Akwai ko babu?
Wallahi baraka.
Kawo ayar, kawo ayar.
Kaga sun ne.
Ba zan yadda kai wani magana ba sai ka kawo ayar.
Kitaba tibyanan likulli shay'in.
To a'a, na ji tibiyanan, tibiyanan. Kawo ayar da ta ce, kawo ayar da ta ce ayi sujuda biyu, kawo ayar da ta ce ayi sujuda biyu, ita nake so in ji. In babu sai ka ce a wajen sahabbai akwai. Kaga yanzu sai mu gane cewa ba komai ba ne in ba mu gan shi a cikin Qur'ani ba za mu ce ba za mu ce Sai mun gan shi a cikin Qur'ani. Sai ka ce a'a malam, ba wai komai ba ne za a gani cikin Qur'ani, an koya wajen sahabbai. Kaga yanzu Qur'ani zalla babu ita kenan.
An koya gurin sahabbai.
To yawwa, ba Qur'ani zalla. Yanzu dole za a aiki da maganganun sahabbai ko?
Kuma kai yanzu malam ka san cewa ne tun kafin dai
Allah ya sa da mutane suna jin ka.
Ana yin sallah. Ana yin sallah.
To ai ana yin ne suka ruwaito yadda ake yin, ba su suka ruwaito ba?
Zawa su ruwaito.
Yanzu dai babu aya dai da ta ce ai ruku ai. A'a mutumi na, ba aya da ta ce ai sujura raka'a biyu, babu ita, sai dai a koya a wajen sahabbai, haka ne?
Kuma annabi ne
Babu, akwai ko babu? Ina so eh a'a. Ka gani fa? Dan Allah ka duba.
Sai su kawo.
Akwai ko babu?
Bayan ka san wannan tambayar ma kai a matsayin ƙaramin ilimi, wannan tambayar ma da na ce ka ta wallahi.
A'a, ya ba zan yi ba tunda kun ce dole komai akwai a cikin Qur'ani. Cewa kuka yi komai.
Ai ka san yasa? Saboda ka san lokacin da aka yi Bukhari da Muslim, ka san lokacin ana yin sallah.
Wannan ba shi muke magana ba, ba shi muke magana ba, tunda kun ce akwai komai cikin Qur'ani, kawo aya. Kawo ayar da take magana akan sujuda biyu, akwai ko babu? Eh babu, eh akwai, kawo. Shine fa tambayar, simple question. Eh?
Simple question. To dama misali.
Eh ko a'a, ina so ka bani eh ko a'a. Dan Allah ka saurare ni ka ji.
Ai na baka amsa.
Eh ko a'a, akwai ayar? Eh, kawo. Babu, sai dai wajen sahabbai.
Na kawo maka nace Kan muke sa jikin din me da.
A'a. To ina taqallubuka fis sajidina kace ba biyu take nufi ba, kai da kanka fada.
To ba amma misali, amma kuma misali, amma kuma
Malam, zan sauke ka tunda babu amsa, zan sauke ka. Zan sauke ka. Eh, mun gode sosai.
To da haka ga shi da mansa sallallahu alaihi wasallam shi ko da shi.
So yanzu jama'a, dan Allah ku ji wannan, dan Allah ganganci mutum da yake wasa da lahirarsa. Kai fa kace yanzu ka gane dan Tatsine Masussuka gaskiya ke, kai ka koma ta Qur'ani zalla. Sai na ce to yanzu ya ba da rakawoyin sallah cikin Qur'ani, kace ya bayar guda 17. Kace ya bayar. To sai na ce yanzu ka bani ayar, sai ka fara kame kame. Wa alaikum salam. Na'am.
Allah ya kara lafiya.
Amin ya hayya qayyum.
Na ce malam, akan wannan wanda ya ɓatar ɗin nan da yake da suke ta kiran ka suna ta wannan, ai dabbobi ne, jahilai ne, ban san me suke ba malam, da suke ma kira suna jayayya.
Wallahi malam, abin mamaki, ka duba ka gani fa dai ba. Da yake dai masu hankali suna sauraro.
Wallahi kawai ta nema malam, da za ka daina kawai daga kiran shine ma.
A ai da a haka za su fahimta. A yanzu ai wannan tattauna da muka yanzu, mutane da dama da suke bin mu ai za su gane inda aka losa. Hatta yan Tatsina da suke bi yanzu za su dinga gane cewa saboda tattauna kaga ai bai ka hujja ba.
Haka ne gaskiya.
Eh.
Haka ne gaskiya, amma kana ji fa ya san.
Subhanallah. To ya yanke. Subhanallah. Ya yanke. Assalamu alaikum. Wannan wani ne?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramakallah.
Malam, ya ƙoƙari?
Malam, ya gajiya, ya harkoki?
Alhamdulillah, idan muke magana.
Kana magana da Salisu Isa Masari, malam.
To tambaya ne ko ƙarin jawabi?
A malam, ƙarin bayani ne akan cewa na ji ka kama wannan dan abun nan, kuma ina ga ya sa takalmin shi bai ɗauko rufi ba, ya tsere ko?
A ya tsere ai dole, ai ba zai iya ba da, ai ko malaman su ba su, malaman su ba za su iya bare jahilan su. Malaman su ma ai yana daga cikin dalilin da yasa dan da tsina masu ka baya buɗe kira.
Gaskiya ne malam, ina ɗaya daga cikin mabiyanka sosai na duk abin da zaka gabatar, insha Allah ina ganin shi.
To barakallahu fikum, barakallahu fikum. Barakallahu fikum.
Muna addu'a Ubangiji da Allah ya ƙara ɗaukaka mana.
To mun gode sosai, barakallahu fikum.
Malam, ga wani amini na za ku gaisa.
To barakallahu fikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Barakallahu fikum. Assalamu malam. Kana lafiya?
Ya ƙoƙari, ya ijtihadi?
Wallahi alhamdulillah malam, barakallahu fikum.
To Allah ya ƙara ƙarfafa ku.
Amin.
Allah ya ƙara ba da hujjoji masu ƙarfi.
Amin ya hayya qayyum. Amin ya hayya qayyum. Barakallahu fikum. Amin, nagode, nagode insha Allah. To jama'a, wallahi zan tsaya a nan saboda lokaci ya tafi da yawa, rana ta yi 11 ta yi dama 11 zan tsaya, duk mai kira da Allah ya gode. Amma dai masu bibiya na za ku iya fahimtar inda muka dosa yanzu. Mutum ya ce maka wai Qur'ani zalla. Kuma ka ce yanzu to cikin Qur'anin ka mana kaza, sai ya ce maka ai annabi ya koyi. Shi yanzu ya san sahabban ma. Ya za addini ya zama kawai canke canke? In dai fa da haka ake addini fa da yanzu ba addinin nan. Dan Allah ku je ku yi nazari. Shi yasa kaga in dai a wajen karatu ne babu yadda za a dan gatsi ne iya baka dama.
Babu damar da zai iya bada amsa, sai dai ya shiga nan ya tsalla nan, ya ce Qur'ani zalla, cikin minti 2 ya warware magana, sai ya sake shiga wani guri. Yana so ya gaya mana wai tun kafin su Bukhari ana sallah. To ba tun kafin su ake sallan suke ruwaito abin da aka sallata ba? Yanzu da ba sun ruwaito bai na zaka samu labarin sujuda biyu? Ba sai dai kai Qur'ani a ta kallon shi ba. Ai kaga isnadin kenan, tun kafin su zo ana sallah. To ya suka gani? Sun gani a wajen tabi'ai wanda suka yi rayuwa da sahabbai, sahabbai kuma sun yi rayuwa da annabi. Ba shine isnadin da ake magana kuke cewa ba ku yarda da su ba? Mutum ko ya kwashe ku ya kwaki kiristanci, saura ka ɗayan gaya muku ritaya. Amma saboda kai baka san addinin ba, ka damu da addinin ba, kana kalla. Allah ta'ala ya ganar da ku. Mu san dai ba za mu iya shirye da ku ba, sai dai Allah ya shirye da ku. Amma dai muna da ikon da za mu, Allah ya ba mu damar da za mu dirtsa mutum da hujja. Allah sai dai ka ki ka tafi hujja, ka tafi wuta da hujja. Li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinatin. Sai dai ka je wuta da hujja, amma wala baka isa ka zo ka ce wai baka gane ba. Ai ƙarya kake wallahi. Allah ya mana sabati. Ayi haƙuri saboda lokaci, zan tsaya nan. Assalamu alaikum warahmatullahi.